Alaikum jama'a, kamar kowane lokaci sunana Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban baƙo, malami ne a gare mu. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu bayyana muku kowaye shi. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba buɗewa, za a kawo topics wanda za a tattauna abubuwan da suka damu al'umma, ko shawarar da za a bawa jama'a, ko kuma reminder, wato tunatarwa. Insha Allah a yanzu za mu gabatar muku da Malam Abubakar Salihu Zaria. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, malam. Mun gode sosai da amsa gayyatan da muka yi. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Yawanci abin da muke yi idan za mu fara wannan program ɗin, mukan ɗan tattauna akan damuwan al'umma ko ta minti 1 haka, idan za a iya ba mu ko shawara ko tunatarwa ko kuma wani abu ne da zai taimaka wa al'umma. So za mu so mu je daga bakin ka tukuna.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a daidai wannan lokaci mai tarin albarka. Babban nasihar da zan yi mana, zan yi ta ne ga al'umma umumu gabaki ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa har mu kanmu waɗanda ake shugabanta, da mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa shugabanci amana ne. Allah Maɗaukacin Sarki ya ɗora amana ta shugabanci ga wasu daga cikin bayinsa. Duk wanda Allah ya ɗora masa shugabanci, akwai wasu haƙoƙi guda biyar da zai ma Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsayu. Abu na farko, dukkan shugaba sai Allah ya tambaye shi addinin waɗannan al'umma. An ba su dama sun yi addini yanda Allah ya yi umarni. Na biyu, rayukansu. Sai Allah ya tambayi duk wani shugaba jinin da ya zuba. Na uku, dukiyarsu. Allah sai ya tambayi duk wani shugaba dukiyar al'ummar da yake jagoranta. Na huɗu kuma sai nasaba. Sai Allah ya tambayi dukkan wani shugaba wani gidaje ne aka buɗe na lalata tarbiyya, waɗanda ake ɓata nasaba. Sai Allah ya tambayi kowane shugaba. Na ƙarshe shine hankali, hankulan al'ummar da yake jagoranta. Yaya ana shigowa da abubuwan maye? Yaya wani hali al'ummar da yake jagoranta suka tsinci kansu? To waɗannan kulliyatul khams, duk wanda Allah ya ɗora wa shugabanci sai Allah ya tambaye shi waɗannan abubuwa. Ina yi wa shugabanninmu nasiha da su ji tsoron Allah, musamman al'amarin zubar da jinin bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man a'ana ala qatl mu'minin bi shatril kalima ya'ti yawmal qiyamati maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Duk wanda ya ba da gudunmuwa da rabin kalma wurin zubar da jinin wani mumini, zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta a goshinsa wannan ɗebabbe ne daga rahamar Allah. Kuma da mutane sun san haɗarin zub da jini da kisan kai, wallahi da ba su yi ba, kuma shugabanni da sun jajirce don rayukan al'umma su tsira. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ce saboda irin abubuwan da suke faruwa muka rubuta wa Banu Isra'ila, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da wata rai ba, haka kawai a kashe wani ko wata barna a ban ƙasa, to a wurin Allah fa ka'annama qatala nasa jami'a, kamar wanda ya kashe mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Saboda haka shugabanni, ku ƙara jajircewa wurin wato tabbatar da tsaro don rayukan al'umma su tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la zawalu duniya ahwanu inda Allahi. A wayi gari duniya ta rushe, ta baje, ta ruguje, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da a kashe mai imani mutum ɗaya. Saboda haka al'amarin kisan kai a Najeriya ya yawaita. Shugabanni su ji tsoron Allah, mu kuma talakawa mu taimaki shugabanni. Ba komi ne za a bari a ce shugabanni ne za su yi ba.
Haɗa ƙarfi da ƙarfe don samun tsira da rayuwa. Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu.
Amin malam. To jama'a, za mu je mu dawo.
An ƙaddamar da asibitin tunawa da tsohon gwamna Dabo Lere a garin Saminaka. An kuma sake ƙaddamar da wani asibitin da yake da matuƙar muhimmanci ga al'umma a garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi. Wannan shine Bola Ahmed Tinubu Specialist Hospital mai kunshe da gadajen kwanciya 300. Gwamna Namadi Sambo ya assasa shi. Gwamnoni da dama na jihar Kaduna sun yi iyakacin ƙoƙarinsu akan wannan asibiti. Gwamna Uba Sani ya samu wannan asibiti a daidai kashi 65. A yanzu haka ya kammala shi, ya kuma zuba kayan aiki don jama'a su amfana.
Wannan ɗakin da ake kwantar da yara bakwaini ne da kuma waɗanda aka haifa da lalura.
Wannan ɗaya daga cikin ɗakunan kwantar da marasa lafiya ne na asibitin nan mai ɗauke da gadajen kwanciyar marasa lafiya 300 da ke tsallaken Millennium City, wanda gwamna Uba Sani ya kammala ya kuma zuba kayayyakin aiki.
A ɓangaren ayyuka kuwa, gwamna Malam Uba Sani ya assasa ayyukan hanyoyi da jimillarsu ya kai tsawon kilomita 770.
Ya kuma saka ido akan ayyukan tare da bibiyar matakin da ake, wanda hakan ya sa an kammala hanyoyi guda 12.
Har ma ya buɗe wa jama'a suna ta morar kayansu.
Haka zalika wasu hanyoyi kimanin guda 44 na gab da matakin buɗewa.
Alhamdulillahi, a ɓangaren sufuri kuwa, gwamna Uba Sani ya gwangwaje al'ummar jihar Kaduna da motocin sufuri na zamani har guda 100 domin sauƙaƙa wa al'umma harkar sufuri.
Duk inda za ka je a faɗin Kaduna tun daga farkonta har zuwa ƙarshe, kyauta ne ba ko sisi.
Gwamnatin Uba Sani gaskiya a jihar Kaduna ta kawo mana taimako da 'yan makaranta suna zuwa makaranta, wanda a yanzu zuwan wannan motar ya tallafa ma mutane da yawa.
Na farko iyali mu za su je aiki sai an yi kai da dawowa kamin a samu kuɗi su je.
Da yara sai su je makaranta sai mu tara kuɗi na kuɗin mota.
Amma yanzu mun samu hutu, yanzu sai mu jira shi ya zo ya ɗauke mu ya kai mu dawowa haka. Gaskiya mun gode sosai.
Uba Sani ya yi kishi muna talakawa, muna samun sauƙi sosai da wannan mota domin Allah.
Gwamna Uba Sani, mun gode maka sosai.
Mun gode gwamna Uba Sani.
2027 muna sa rai insha Allah muna tare da Uba Sani saboda ya kawo mana ci gaba a jihar Kaduna.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca hawan ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Hai. Astagfirullah, astagfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwar mu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuba riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala
ke gabatar muku da shirin Al'umma.
Yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi, na saki 'yarku saki uku.
Kamal ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yarki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki, enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Saddiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ai na huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
Barkamu dai da dawowa jama'a. A taƙaice malam, za mu so mu san waye Malam Salihu Zaria.
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alƙali Abubakar Salihu Zaria. An haife ni a Tudun Wadan Zaria, number 83 Aminu Road, Tudun Wada Zaria, Zaria Local Government, Kaduna State, Nigeria. Ni almajiri ne kuma ɗan almajirai ne. Mahaifina Alaramma Malam Salihu, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Mahaddacin Alƙur'ani ne, marubucin Alƙur'ani ne, kuma mai karantar da Alƙur'ani ne. Saboda haka na taso na fara karatu a gaban mahaifina, daga nan ya kuma tura ni wurin wasu malamai don ci gaba da karatuttuka na zaure, kamar marigayi Malam Umar na Lungu, Allah ya gafarta masa, kamar marigayi wato Malam Muhammad, shi ma Allah ya ji kansa. Akwai Malam Aminu Adam Nefo, shi yana nan raye. Akwai Malam Mai Bala'i, yana nan a Gyalle su, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Mun sa masa Mai Bala'i ne saboda dukkan kalmominsa in ya ji abu hankalin shi ba zai ɗauka ba, zai ce wannan bala'i, wannan bala'i, Allah ka raba mu da bala'i. To shine aka sa mai Malam Mai Bala'i. Akwai irin su Malam Musa Sahabi, akwai yayana shaƙiƙi na uwa ɗaya uba ɗaya, Malam Shu'aibu Salihu Zaria, shi ma na yi karatu a wurinsa. Na yi nursery school da primary school a Isa Abdulkarim Memorial Nursery and Primary School. Bayan na kammala, na tafi secondary school, Kulliyatu Darasatul Islamiyya La'aliya wacce take Zaria, wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College of High Islamic Studies da ke nan Zaria. Daga nan na wuce FCE, Federal College of Education, da na karanta Arabic and Islamic Studies. Bayan nan na samu DE, direct entry na degree a Jami'ar Ahmadu Bello, inda na karanta Islamic Studies. To daga nan na wuce Khartoum, babban birnin Sudan, Jami'a Ifriqiya Al'alamiya, don ci gaba da karatuna na masters. Kuma abin da Allah ya hukunta ya hukunta, ban samu ƙarasawa ba, na dawo gida Najeriya. Na fita wurare, na yi karatuttuka kamar Yobe, kamar Borno da sauran, da ma Kano, nan cikin garin Kano. Alhamdulillah, akwai malamai da suka karantar da ni waɗanda lokaci ba zai bamu sai na ambaci sunayensu gabaki ɗaya ba. Ko irin su Malam Musa Sahabi, yana ɗaya daga cikin makusantan Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria marigayi, Allah ya gafarta masa, da sauran ɗaiɗaikun maluma waɗanda ne karatu a wurinsu. Ni shekarun nawa ba wasu yawa ne da su ba. An haife ni 1 ga watan 1 1980 daidai wa daida, wato 1980.
Na zo duniya. Kuma ina da mata guda biyu yanzu. Ina da yara maza da mata. Alhamdulillah.
To masha Allah. Kafin social media malam, ina malam yake karatunsa? Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Kamar yadda na tambaya na ce kafin social media ina malam yake karatunsa?
To, ina karatu wurare da dama. Ina da makaranta Madrasatu Tarbiyyatul Aqidatul Islamiyya, wacce ta ƙunshi yara da ake wa haddan Alƙur'ani, ta ƙunshi matan aure, iyayenmu da kuma matanmu. Sannan akwai ta'alim da nake a masallatai. Masallacin da nake limanci shine masallacin da ke opposite da FCE Zaria, masallacin Alhaji Magaji Danja, wanda kusan a nan ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa duk wanda ya sani ya sani.
Malam, kwanakin baya yawanci malamai sukan kushe waɗansu abubuwan da suke faruwa, musamman bayan Allah da suke tafiya Saudiyya. Za ka ga ana yawan magana saboda akwai lokacin ma da aka sako mutane sosai a gaba. Kamar an haramta ko kuma ana nuna cewa yin hoto ko bidiyo a Saudiya kamar haramun ne, bai kamata mutum ya yi ba. Ina so in ji daga gare ka, yaya kake kallon wannan abin? Haramun ne saboda mutum ya je Saudiya ya yi hoto ya yi posting, ko ya kamata ya yi ko ya kamata ya bari?
To, Hadiza, duk da Allah ya miki baiwan yawan tambayoyi, kuma a ciki akwai tambayoyi masu haɗari. Shi abin da yake haram haramun ne, kuma abin da yake halal halal ne. Amma fitratan lahi allati fatara nasa alaiha, kowane ƙasa da kwai tsarinsu. A nassin hadisi hoto kaɗa'an nau'in hoto haramun ne. To amma saddu zari'a, tunda zamani ya zo akwai abubuwan da ba hoto ba ne amma sun fi hoto, kaman kyamara da ake bidiyo yanzu, kaman waya da sauransu. Duk wanda zai halasta bidiyo, a ɗauki bidiyo, to dole ya haƙuri kuma ya halasta hoto, domin babu bambanci tsakanin hoto da bidiyo. Hasali ma wannan hoto ne za a iya ijiye shi, shi ko bidiyo ijiyarsa ma ta fi na hoto. To ni gaskiya a hukumance ban karanta ba kuma ban gani inda hukumar Saudiya, Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, ta haramta yin hoto ko bidiyo ba. To ni wannan shine matsayata.
Mun gode. Kwanakin baya ka yi bayani, ka tura saƙo da yaren Yarbanci malam zuwa ga shugaban ƙasa saboda kana ganin abubuwan da suke faruwa kamar ya ci tara. Koyon Yarbancin ka yi saboda ka isar da saƙo, ko kuma dama can malam ya iya
To gaskiya ni Bahaushe ne wa walidin wa ma walada, kuma ban zauna a Ibadan ko Ilorin ko Lagos ba, kuma ba ni da wani ajanda ko alaƙa da Yarbawa.
Yarbancin?
Kawai methodology nawa na ɗurƙuta tadris, yanda zan isar da saƙon wa'azi, ya sa ni na je na koya dan saƙon ya isa. Tunda in mun yi Hausan an ce beji. Kuma Turancin ma na fahimci kamar shi ma vernacular yake yi, ba wai oral English yake yi ba. To sai na nemi ƙwararrun Yarbawa suka koya mani don in samu isar masa da halin da al'umma suke ciki, domin amana ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora a kanmu. Lokacin da suka taho takara sun zo da tallan Muslim Muslim ticket, wanda abokan zamanmu su ma sun zo da nasu na Christian Christian. To jin wannan Muslim Muslim ɗin, shauƙin musuluncin nan sai ya kama mu, muka kyautata musu zato kuma muka goyi bayansu. To da aka samu matsala, mu da muka gaya wa mutane addini zai ci gaba. To kuma da aka samu matsala, a bakinmu ya kamata a ji mun isar da saƙon cewa alƙawuran da suka ɗauka ba su cika ba. Wannan ne dalilin da ya sa na koyi Yarbanci don na isar masa da saƙo.
Kuma malam yana tunanin cewa wannan saƙon da ka aika ya je mishi ko har yanzu an kasa?
To, wallahu a'lam. Ta yiwu ya je masa, da yake mu almajirai da iyayenmu malamai ba kima muke da shi a ƙasar ba, saboda ba addini ne a gaba ba. Ta yiwu ya je masa, ta yiwu kuma bai je masa ba. Kin ga ba zan tabbatar da ya ji ba ko bai ji ba.
To jama'a, za mu je mu dawo. Jama'a, barkanmu dai da dawowa. Malam, ga platform. Wataƙila wannan saƙon da ka tura ya je amma bai fahimta ba. Ko za ka iya ƙara yi mishi bayani da wannan Yarbancin? Wataƙila this time around za mu tura a hanyoyi da misali wataƙila zai kai kunnen shi.
To ni kamar da na faɗi ba Bayarabe ba ne, koya na yi. Saƙon dama talauci ne da al'umma suke fama da shi da yunwa. Na kirawo shugaban ƙasa, Mr. President Everualon Esanuwa Ibinkwawa Dakun Toriolon. To duka duk wanda ya san Ibinkwawa, ki daga jin kwawa kin san ana fama da yunwa ai. To na tabbatar shi dai duk Bayarabe na asali da ya ji Ibinkwawa ya san ana fama da yunwa.
Tabbas.
To idan Allah ya taimaka, ƙila yanzu saƙon ya je masa.
A taimaka mana.
Ya taimaka.
Taimaka mana, Mr. President. Malam, ka yi nadaman tallata Muslim Muslim ticket?
To gaskiya ni kalmar ta Muslim Muslim ticket ban yi nadamar yin ta ba. A matsayina na musulmi kuma wanda nake cikin musulunci, kuma ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya anshi rayuwata a addinin musulunci. Saboda haka in har wanda ba addinin mu ɗaya ba bai kyamaci tallan nashi ba, to ni ma musulmi bai kamata in kyamaci tallan nawa ba ko da na sani. Amma dai ba za a ƙara ba. Sai dai wanda aka yi ni ban yi da na sani ba, amma ba za a kuma ba insha Allah.
Allah ya tsare. Allah ya kawo shugabanni na gari.
Amin.
Malam, kwanakin baya ka ƙara wa Jamilan mu kishiya. Sannan kuma muna so mu sani da wani irin jawabi ka yi wa Malama Jamila aka amince aka ƙara wa Jamilan mu kishiya.
To, alhamdulillah, ita wannan baiwar Allah Malama Jamila ba jahila ba ce. Ɗaliba ce ta ilimi, kuma Allah ya mata baiwan abubuwa da dama. Cikin shaidar da zan bayar a kanta, wanda har a gaban Allah, baiwar Allah ce da Allah ya baiwa da haƙuri, kuma tana da kyakkyawan fahimta akan al'amari matuƙar an mata bayani. Saboda haka ta san cewa nassi ne na Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Aura daga abin da ya muku daɗi, abin da kowa yake so, ko biyu ko uku ko huɗu. Saboda haka ita ma a cikin ƙoƙon zuciyarta ta san cewa ba za ta rayu ita kaɗai ba, dole sai Allah Maɗaukakin Sarki in ya ƙaddara za ta samu abokiyar zama ko abokan zama, to shi ne Allah ya yi hukuncinsa.
Masha Allah. Malam, yawanci a social media wa'azinka yana yawan trending yanda kake, sannan kuma mata sun fi sauraron wa'azinka sosai. Menene hikiman? Kana yi ne saboda attention na mutane musamman mata? Kuma menene sirri duk sanda za ka zauna akan mambari ka isar da saƙo, saƙon nan ya je har ya je inda ma ba a yi tunani ba?
To, wallahu a'lam. Ni dai abin da na sani, Allah shi ke jiyarwa kuma Allah shi ke isarwa. Wannan daga Allah ne. Amma abin da na riƙe wanda nake kyautata zaton dalilin da ya sa Allah ya sanya wa harshe na albarka, umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Mu a matsayinmu na almajirai, isarwa ne namu, aiki da abin ko shiryuwa wannan na Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma abin da Allah ya ce da shi, in alayka illa albalagh, isarwa ne kawai namu, Allah shi ke jiyar da al'amari. To ina taka tsantsan wurin jawo hankulan jama'a ga abubuwan da Allah yake so na umarni da kuma nisantar abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. To a daidai wannan gaɓar ana buƙatar hikima, domin mu almajirai da iyayenmu malamai, mu kamar likitoci ne. Waɗanda muke yi ma wa'azi su kamar matsayin feshen ne, wato marasa lafiya. To idan mai larura wanda zai bashi magani bai kwantar masa da hankali ba, to sai a samu marasa lafiya mutum biyu. Akwai waɗanda Allah Subhanahu ta'ala ya sa tun kafin mu zo duniya su sun gama karatu, amma rashin hikima na isar da saƙo ya sa karatunsu ba inda ya tafi. Abu na biyu, yadda Allah Subhanahu ta'ala ya kawo mu wani zamani da ku 'yan Kannywood kaman kun ƙwace mutane, most especially mata, kun riga kun kwashi wajen kashi 80%. To dole sai an samu wani sabon tsari na da'awa yadda za mu ɗan samu mu zaizayo mutanen da kuka kwashe kuka kamface. To dole sai an saka hikima. Wuta dai ba a hannunmu take ba, ba wanda yake da ikon saka wani. Aljanna ba a hannunmu take ba, ba wanda yake da ikon saka wani, ko kuma wanda Allah ya sa shi ka fito da shi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da Yahudawa. Kyakkyawar mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa wasu kai imani da shi. Ya yi da Nasara, ya yi da Majusawa, mafiya haɗari a cikin halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya yi zamani da su. Amma saboda mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da methodology na isar da sako da manzon Allah yake da shi, duka haka aka samu aka yi ta imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama har bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina. Allah Maɗaukakin Sarki ke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qul lil ladzina kafaru, ka gaya makafirai, iyantahu, in sun hannu sun daina abin da suke maka, yughfar lahum ma qad salafa, duk abin da suka aikata a baya Allah zai gafarta musu. Annabi na sallah za a ɗauko tumbin raƙumi a zazzage masa. In wani ne yanzu sai dai a haɗa ofishin ƙato da gora ko police station ko ran Monday su shiga kotu. Annabi zai haɗi abubuwa iri daban-daban. Annabi zai zo wucewa kan hanya a ce ya ayyuhal ladzina zila alayhi dhikr innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Annabi ba zai kula su ba. Da mu'amala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara duniya. To ni ma ina kyautata zaton kila wannan hikimar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bani, ta dalilin nan ne mutane suke yawan sauraron karatuttuka na, wallahu alam.
Jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Malam, ga tambaya ta a nan ita ce, wasu malamai, wasu daga cikin manyan malamai suna gani kamar bai kamata ku yi alaƙa ko kuma a jawo 'yan fim a jiki, saboda waɗansu daga ciki suna tunani kamar yanda suke yi kallon ga ɗan fim, suna gani kamar bai kamata a yi mu'amala da su ba, saboda suna magani kamar ba 'ya'ya ba ne ba. Akwai Sheikh Sambo Yusuf Rigacikun ya taɓa magana a Kano inda ya ce da za a jawo 'yan fim ɗin a jiki, ko da ana gani kamar suna yin kuskure, da za a jawo su a jiki a sa su a hanya a gyara, wata hanya ce da za a taimaka wa al'umma idan wani kuskure suka yi. Idan misali yau malamai Kamar yan abubuwan da suke complain a kai, idan da za su shiga ciki su jawo su a jiki, su nuna musu wannan abin da kuke yi ba daidai ba, wannan abin idan da za ku yi za ku gyara kaza. Kai ma kana cikin wa'annan malamai da suke tunanin cewa ba za a iya jawo mu a jiki ba, ko kuma kana ɗayan ɓangaren cewa za a iya a jawo a gyara wa'yansu abubuwa?
To, gabanin na ba da wannan amsa, waɗancan malamai da suke ganin ba za a iya mu'amala ko jawo 'yan fim a jiki ba suna da dalili. To, Kannywood nakan saka wata aya a cikinsu da Allah yake cewa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. A cikinku akwai mutanen kirki, salihan bayi wanda alaƙar su da Allah ma Allah kaɗai ya sani. Kuma wa minna duna zalik, akwai koma bayan haka. To kaga waɗancan malaman suna da madogaransu. Akwai kuma malaman da suke ganin cewa za a iya mu'amala tare da 'yan Kannywood har ma a jawo su a jika, har ma a ba su tsari na yanda za su tsara fim don saƙo ya isa, wanda ni ina goyon bayan haka tunda zamani ne Allah ya kawo. Yanzu sai ku yi abu ku saƙon ya isa, aya da hadisi a kwana ana karantawa ba su isa inda ake tafi ake buƙata ba. Yanzu misali, za a yi taro na addini, a gayyaci manyan ƙasan nan, gwamnoni, ministoci, waye-waye. Da ƙyar za a samu ɗaiɗaiku waɗanda za su amsa kira. Gashi addinin muke tare da su, a cikin ƙasar muke, kuma sun san hidimar addinin za a yi, amma ba za su samu daman zuwa ba. Amma kuma da wani daga cikinku wata hidimar shi za ta tashi, ƙasar gaba ɗaya sai ta tattaru ta dunƙulu a wurinsa. To ta nan wurin za a iya ba da misali shawara ko nasiha, ko kuma a ɗauko wani abu da ya faru, misali kamar kisar yaƙin Badar ko Ashabul Ukhdud ko kuma Ashabul Aika da sauran abubuwa da suka gabata, sai a ba ku shi a ilmance, sai ku isar da saƙo madadin abubuwan da ake yi akasin haka. Saboda haka ni ina ganin saddu zari'a don a samu kuma a tsamo waɗanda suka afka daga cikinku, a gudu tare a tsira tare. Ni ina goyon bayan za a iya ba ku wani tsari na addini wanda shari'a ta tsara. Yanzu misali, ko a Maka yanzu dai iya wannan shigar da kika yi a yanzu, kin ga ai babu wani matsala a cikinta, tunda kin ga yanzu al'amari ne da ya shafi addini za mu tattauna. Amma misali kin ga zaman da ba irin wannan ba, ba ki cika takura kanki ba, wasu suna kaman takura ne, ki ce sai kin sa a baya, sai kin rufe jikinki da makamantansu. Saboda haka ni ina ganin za a ba laifi ba ne a jawo ku a jika, a ba ku shawarwari ko a ba ku topic yanda za ku fitar da wani fim don al'umma su samu fa'ida. Wallahu a'lam.
Malam, idan da za a ba ku dama a yau a ce akwai wani gyaran da za ka yi a da'awan da wasu malamai ɗin suke, wace irin gyara za ka kawo?
To gaskiya ni da Allah Maɗaukakin Sarki zai ban dama, gyararrakin suna da yawa. Gyara na farko shine yanda za a tsara da'awar gabaki ɗayanta. A da ni na taso na san fitattun malamai guda biyu kawai ake sa tafsirinsu a gidan rediyo a Najeriya. Na san wannan lokacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To bai ba da dama da aka yi kowa za a iya sa karatunsa yana daga cikin abubuwan da suka haifar da matsaloli a cikin wannan al'umma. Most especially halin da muke ciki na social media yanzu, da an ma wuce gidan rediyo, an wuce gidan talabijin, mutum yana zaune da wayar shi zai faɗi abin da ransa yake so kuma da sunan addini. To wannan ni da ina da hali, Dole sai an yi wani tsari. Misali, ni karan kaina, ni Abubakar, idan aka ce yau ga wata doka da aka kafa, sai aka ce ba abin da zan yi magana a kansa, misali, sai akan ƙawa'idi. To ni yanzu na san matsayata, kuma ba zan wuce wannan matsayar ba tun da doka aka kafa. Wani malamin sai aka ce zai magana akan ahalari, wani malamin sai aka ce a gaba ɗaya iya huɗubar juma'ar sa da yi ita za a sa, wani malamin sai aka ce a tafsirin Alƙur'ani za a saka, wani malamin sai aka ce to an yadda da karatun da yi, amma idan ya faɗi wata magana wacce za ta tada hankali to an dakatar da shi, ko kuma ya faɗi wani abu wanda zai haifar da fitina a addini wanda ba umarnin Allah ba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, an dakatar da shi. To ni ina ga da Allah zai ban dama a yi wannan dokar, to ni da na goyi baya a kanta.
Masha Allah. To jama'a, za mu je mu dawo.
Babban abin da ke mai da mu baya dangane da ayyukan ci gaba a ƙasar nan shine dukkanin ayyukan da wata gwamnati ta fara, wacce ta gaje ta idan ta zo sai ta yi watsi da su. A yanzu haka ina tsaye a ɗaya daga cikin irin ayyukan da tsohuwar gwamnati ta fara su, wanda gwamna Uba Sani yake ci gaba da ɗorawa.
Ya kau da kai da duk wata badakala da basussuka da aka tara wa jihar Kaduna. Sannan ya ɗaura akan wasu ayyuka na gwamnatin baya da aka fara ba ƙarasa ba. Hatta ayyuka da aka yi watsi da su, gwamna Malam Uba Sani ya ɗauka ya ce zai iya.
Yadda mai girma gwamna Malam Uba Sani ke ƙaunar ilimi ba zai misaltu ba.
A cikin shekaru 2 ya gina manya da ƙananan makarantun sakandare har guda 62 a garuruwa daban-daban.
Sannan kuma mai girma gwamna Uba Sani ya gina sababbin ajujuwa kimanin 2,300 a makarantu daban-daban.
Aka kuma gyara wasu sama da 700 waɗanda suka lalace. Haka zalika an wadata makarantun jihar Kaduna da kujerun zama da kuma na malamai.
Don samun yanayi mai kyau wajen koyo da koyarwa. Haka kuma an gina banɗakuna aƙalla 1,000, sannan an gina bohol-bohol sama da guda 50 a makarantu daban-daban.
Gwamna Uba Sani a shirye ya zo, shi yasa ayyuka suke samuwa a cikin sauƙi har al'umma suna mamakin irin ayyukan da gwamnati ta yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Idan muka koma ɓangaren noma kuwa, manoma sama da 40,000 ne suka rabauta da rabon taki da aka yi, iri, injinan noma da sauran kayan amfanin gona da aka samu.
Domin kuwa mai girma gwamna ya raba tirelolin taki sama da 500 ga manoman jihar Kaduna.
A ɓangaren kasuwanci kuwa, gwamna Uba Sani cikin hikimominsa ya janyo manya-manyan 'yan kasuwa na gida da na waje.
Mutanen jihar Kaduna hakika sun gane mai girma gwamna Uba Sani lalle masoyinsu ne. Shi yasa suke cincirindo a duk inda aka ce ga Uba Sani da nuna masa goyon baya da kuma mai da bikin soyayya.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca hawan ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Hai. Astagfirullah, astagfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwar mu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuba riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Nake sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure
Kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa en mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited ke gabatar muku da shirin Al'ummata.
Ina cikin matsala ina da shawara. Yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati, dan gidan Gamandi. Na saki 'yarku saki uku.
Kamal ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yarki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Adiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Saddiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ai na huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, da fatan dai kuna nan zaune kuna sauraron mu, za mu ci gaba. Malam, mun kusan zuwa ƙarshen wannan episode ɗin. Za mu so idan har da hali, idan har akwai wani abu da kake so, wani saƙon da kake so ka isar, ko wani abun da kake so ka yi faɗakar a kai, muna so ka ɗan yi mana tsokaci na kamar minti 1.
To babban abin da nake so zan isar da kuma tsokaci na, wata aya ce a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alayha wa la taziru waziratu wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowane ɗan adam mun rataya masa coverage a maƙogwaransa, a wuyan shi. Kuma ranar tashi alƙiyama za mu fitar da shi a matsayin littafi wanda za a watsa shi, kowa zai ɗauna shi. Allah zai ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka, ki karanta littafin ki, kowa ya ishi kansa da kansa hisabi. Sai Allah ya ce fa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Duk wanda ya shiryu to bi shiryun ma kowa ba sai kansa. Wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha. Haka duk wanda ya bace dama akan batarsa yake. Amma kowa ya sani wala taziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba za ta iya ɗaukan laifin wata ba. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ki yi a duniya, to ka ji da naka. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan uwana almajirai da iyayenmu malamai, mu ji tsoron Allah gabaki ɗaya. Ga zaɓe na zuwa, yanda ake fatan 'yan siyasa su haɗa kai, malamai su ji tsoron Allah su haɗa kansu su nema ma al'umma mafita. Wallahi duk wanda ya sanadin da al'umma suka shiga cikin musiba, akwai kamashin zunubinsa, kuma zai yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsayu. Duk abin da za a baka mata'un ƙalil ne, jin daɗi ne ɗan kaɗan, ƙila ma abin da aka bakan ba za ka ci ba, za ka mutu. Muna da wayanmu shugaban ƙasa yana kan mulki ya rasu. Muna da wayanmu matar shugaban ƙasa ana kan mulki ta rasu. Muna da wayanmu gwamna na kan gwamnatinsa ya rasu. Muna da wayanmu gwamna na kan gwamnatinsa ya hatsari ya haukace har yanzu. Muna da wayanmu aka yi zaɓe a Kogi State aka ce wani ka ci zaɓe, saboda farin ciki ya haɗi zuciya ya mutu. To malamai su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah. Kar a haɗa kai da su, a haɗa baki da su.
A ba su abun duniya a jefa al'umma cikin bala'i. Wannan shine tsokaci da nake wa kaina da 'yan uwana almajirai da iyayenmu malamai. Amanar al'umma ba kan shugabanni kaɗai Allah ya ɗora ba, kan kowa ne. Duk wanda aka haɗa kai da shi aka jefa al'umma cikin bala'i, to ya sani zai ma Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsayo. Allah ya shirya da mu.
Salamu alaikum jama'a. Mun gode sosai.
Masha Allah.
To jama'a, mun gode sosai, mu haɗu a episode na gaba. Salamu alaikum.